Dan haka ma wani ya ce zai ƙirga ni'imomin Allah, ai bata taso ba. To ta ina zaka fara? Ta ina zaka fara? Ta halittarka da yayi kai, ta samar da kai da yayi tun farko, da ya ga dama ma da bai samar da kai ba, ka zamo babu kawai. Da baka zamo akwai ka ba, da ka zamo babu kwata-kwata. Yace a'a, nufinsa da ikonsa ya ce kasance, ka kasance. To ko kuma bayan kasancewar taka da aka ce zamo mutum, ita ma ai ni'ima ce mai zaman kanta. Da ya ga dama sai ka dabba ko wani ƙwaro ko wani tsuntsu ko wata bishiya a cikin wani daji ko a ƙofar wani gida. Ba wanda ya zaɓi ya kasance ɗan adam ya gan shi a ɗan adam. Kowa hukunci ne, irada ce da ƙudura ta Allah ta aikinta. Ba wanda ya rubuta wasiƙa, "Please dear God, make me a human being." Ba wanda ya wannan. Da haka sai ka rasa mata ina zaka fara. To a ɗan adam ɗin ma sai ka musulmi, ya shiryar da kai zuwa tafarki madaidaici, ya aiko maka shugaba kuma kai imani da shi, ya aiko maka da littafi kai imani da wannan littafin. Ga ɗawainiyar yau da gobe, ga duk abin da kake mora a rayuwa. Da haka Allah ya gaskata, ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce za ku lissafa ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku taɓa iya ƙididdiga su ba, ba za ku taɓa iya lissafa su ba. Wannan haka abin yake. To kuma ba a nan gizon yake saƙa ba. Sai kun duba waccan ayar da Allah yake faɗa, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Allah yana faɗa, wallahi sai na tambaye ku kan ni'imar da ne muku a ranar lahira. Hadisi ya zo yake tabbatar da wannan aya, yake kuma sharhantar ta cikin faɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba wanda zai shiga aljanna face an titsiye shi, an tambaye shi kan wasu abubba. Daga cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam ce akwai ni'ima ta rayuwa ita kanta, musamman lokacin samartaka, lokacin jini a jika, sai an titsiye mutum an tuntuɓe shi me yayi da lafiyar da Allah ya bashi, me da wannan samartakar da Allah ya bashi. Arziki, dukiya da Allah ya ba mu, sai an titsiye mu an tambaye mu me muka yi da ita. Ya ba ma wai ya aka yi muka same ta ba, wannan fa ana maganar koda ta halali ce. To kuma ba a nan gizon ya fi saƙa ba, sai idan muka koma muka yi muƙaranar zamunna waɗanda suka shuɗe da na yanzu a cikin ni'ima ta abubban da rayuwa take mora da kuma mutanen da suke rayuwa suke amfana da su. Lokacin da wannan aya ta sauka, ta sauka ne ga sahabbai zuwa kuma wanda suka biyo bayan su. Allah na faɗa thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'imi. Ku sani ku sahabbai, ku musulmai na lokacin da ake saukar da wannan aya, wallahi sai mun tambaye ku kan ni'imomin da muka yi muku, zuwa kuma musulmai muminan da za su biyo baya har zuwa kanmu. To in wannan aya tana nufin al'ummar da suke rayuwa lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam, idan tana nufin sahabbai da aka saukar musu da alqur'ani, aka saukar da alqur'anin suna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam akan ni'imomin da suke rayuwa a cikinsu a wannan lokaci, to mu kuma a yau mu ce me? Idan muka yi muƙarana, muka yi comparing, muka wato kwatanta ni'imomin wancan lokacin da ni'imomin yanzu, ina nufin ni'ima cikin abin da rayuwa take mora, ni'ima cikin abin da mutane suke amfana, to ai kun ga za ku ga tazarar da yawa a wancan wato rayuwar da aka yi. Idan za ka ambaci ni'imomi na wancan lokacin, lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, za ka ga rayuwa ce ake yi wacce take matsakaiciya, kuma rayuwa ce wacce a yanzu sai waɗanda ba su da gata ne suke yin ta. Sai da za ku ga inda mutum zai kwanta ma, bambancinsa da na yanzu tazarar ba ɗaya bace ba. Idan ka tashi yanzu, gini na wancan lokacin gini ne na taɓo da tubali, shimfiɗa da rairayi, a yi masa rufi da tankar dabino, al'amudi da kututtire, fitila da aci balbal. Irin fa gidaddajin da suka yi rayuwa a cikin su kenan. Ruwan sha ɗin nan wanda Allah ke faɗa wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, sai da shi ake rayuwa, sai an yi tafiya mai nisan gaske sannan za a je a ɗebo shi. Wani zubin ma sai an yi shirin yaƙi ko an tafi da kayan kare kai, saboda me? Za a iya tadda naman daji a hanya inda za a je a nemo ruwan da za a sha, sannan a zo a sha, a yi mu'amalar da za a yi da shi. To ka ɗauko mummuna ka gani. Yanzu kowa yana da ruwan famfo a gida, famfo kawai zai kunna, kai wani ma ba na famfon yake sha ba, wani sai bottle water wanda yake na roba, gashi na a fridge, wani a dispenser zai ɗauka, zai danna ya sha kawai shikenan. Ya shiga ban ɗaki ya kunna shawa ya yi duk abin da yake so. Irin fa ni'imar da mu muke ciki a yanzu kenan.
Ka ɗau abin hawa, ababen hawa, jaki, raƙumi, alfadari, doki, su ne fa ƙololuwa. Amma mu yanzu ba maganar wato ba mashin ko keke ko mota ake ba, batu ake na jirgin ƙasa, jirgin ruwa, jirgin sama da wasu abubuwan ma sama da waɗannan. Ni'imomi iri-iri, ni'imomi kala-kala. Ga technology wanda yake zuwa da ƙirƙire-ƙirƙire na zamani, ga ilimin muka sababbi, duk wani abu wanda rayuwa za ta daɗaɗa gare mu a yanzu muna da shi. Muna kewaye da ni'imomi nesa ba kusa ba. To idan a irin waccan rayuwar ta ƙauye, irin waccan rayuwar ta karkara, irin waccan rayuwar ta da, Allah yana cewa sai ya tambaye su game da waɗannan ni'imomin da ya musu. To ya ga mu kuma da mun sani muna kewaye da ni'ima. Ka duba irin yanayin gidaddajinmu da muke. Ai upchair, ai flat, ai cabin, ai gidaddaji iri-iri na alfarma. Katanga ta wani gidan ma kawai ta isa kallo, ba wai ka shiga ka ga me a ciki ba. Wani banɗakin gidansa ma kawai jarin wani ne. Muna ƙawata gida da dukkanin kayan alatu. Rayuwa ta yi daɗi. Kun ga lallai mu idan za a ci tsaye mu kan ni'imar da aka yi mana, to za mu fi kowa shiga taitayin mu, za mu fi kowa ɗanɗanar kuɗan mu, saboda me? Ni'imomin da aka yi mana sun ɗaran ma ni'imomin da aka yi mutanen farko. Da haka wannan ƙalubale ne kan duk wani wanda Allah ya mai ni'ima, kan wajibin sa ya tsaya ya gode masa, kuma ya tsaya ya ga yayi abin da ya dace wajen tafi da wannan ni'ima cikin abin da zai yarda da Ubangiji Subhanahu wataala.